Cin karama da mu'jiza, ita mu'jiza shine abin da wato ƙalubale ne yake zuwa, to ita ce mu'jiza. Ƙalubale izo wanda za a ƙalubalance shi akan wani abu da ba zai yiwu ba, kuma sai a yi shi nan take. Sai ƙalubale ya zo tuko kuma a yi abin, to a nan mu'jiza ce. Eh, a nan mu'jiza ce. Amma idan ba ƙalubale ba ne, in yi wannan abun, to sai a kiransa karama, girma ne kuma da albarka. Eh, shi ta mu'jiza sai ƙalubale ya zo, wani ya zo ya wato ya ce na ƙalubalance ka akan kaza, to sai kuma lokacin sai a yi wannan abun, kamar yadda aka yi masa a wata, wannan mu'jiza ce. Suka zo Ibn Habib suka haɗu da su mutan Maka, ya ce wannan abin da kuke barin ba ku dabarun da za ku ƙure shi, ku ce masa ya kirawo wata ya zo kuma ya rabu biyu, ɗaya ya bi ta nan, ya bi ta hannun rigarsa, ɗaya fita ta nan. Nana Khadija radiyallahu anha hankalin ta yi mummunan tashi, tana gida ta rasa yadda za ta yi saboda an zo da wani abu gagarumi. Sai fita wannan filin alaihi salam, sai ce wata zo, ko sai wata ta ce rabe kai inan, ɗaya ce sauka a bi ko wasu ko ai ko ana sai yayi. To ga wannan mu'jiza ce, tunda kalubalantar sa aka kuma yi kiran watan yi abin da ake so din. Sannan da suka ga aka suka ce ba za su yadda ba ko rufa ida aka ce sun tambayi fatake suka taho daga wani gari, sun ga ranar wata ya wannan, aka ce abin ga abin mamaki wata ya tsage. Da sai Abu Jahal ya ce haza sihirin mustamir, wannan sihiri ne mai zarciya ma ya wuce garin Makka, tunda Allah bai nufe shi da shirya ba, ba shi da rabo. Allah ya kiyaye mu. To shine mu'jiza. Ma wa'annan karamomi ne na albarkarsa da yake da ita alaihi, dan ba kalubalantarsa suka yi ba, larura ce takan taso ko kuma wani abin haka kurin wani a zo a kawo masa kuka, to shike sai warware wannan matsalar. Eh, ba su da matsala muddar yana da rai alaihi salam. Eh, sallallahu alaihi wasallam.